Masu kallo, yau ga mu da Dogon Aleka, ɗan dambe na ɓangaren kudu. Dogon Aleka yana da wasu 'yan ƙorafuka, ko in ce ƙorafi da yake da shi, wanda yake buƙatar tattaunawa da mu. Gashi mun yi karo da Dogon Aleka. Dogon Aleka, me tafi da kai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu ne kuwa, barka da warhaka, da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ne kuwa fatan alkhairi.
Haka ne.
To, ina da ƙorafi akan kan ƙungiyoyin dambe wanda muke tare da su yanzu. Kuma ba wai kan komai bane ba, kan abokan dambe na ne haka. Wanda mu ina tare da su, kuma ina kuma buga damba da su, don a yanzu a Najeriya duk inda za a ce za su buga damba, zan buga damba da su. To amma kuma ana nuna mun wani abu, sai a nuna mun su sun fi ni, kuma a matsayin ni abokan dambe na ne, in ba su ba su iya ba, haka ni ma in ba su ba zan iya yin abin nan da su.
Misali, kamar su wane ake nuna maka irin wannan bambanci a cikin 'yan dambe?
To kaga kamar irin su Autan Mamman, su Bahagon 'Yan Sanda haka, su Autan Ɗan Bunza, su Ɗan Aliyu, duk ana nuna mun bambanci hakan haka. Kuma aka koma gurin maɗa, aka ce su Bahagon Mai Takwasara, su Bahagon Mai Bulala, su sauransu dai, ga su nan dai wanda suke lokaci a yanzu. Inda ba wani abokin dambe na wanda za a ce yanzu ban dambe da shi ba, wanda bai buge ni ba, ba wanda ban buge shi ba a yanzu.
Misali, wani irin kalar bambanci ake nuna maka?
Eh, abin da ake nuna min shine kamar misali za a iya ɗauko wani ₦150,000 a ce zai dambe, amma kuma mu ni da nake dambe da su haka, ni ba a ɗauko ni a ce za a ce wani zo, abin da za a ba su ni ba za a bani shi ba. To shine ban gane abin da su ƙungiyoyi suke nufi da haka ba ne.
Masu sauraro za su so ka buɗe wannan magana. Idan ka ce za a ɗauki 150,000 a bawa ɗan dambe, a bawa wani abokin dambenka, masu sauraro za su so su ji wannan 100,000 a damben gasa ko kuma a damben jinga?
Eh, za a iya ɗauko su a damben jinga ma haka. Za a iya cewa wani eh zai iya, za a iya so wani ya zo. Kamar yanzu kaga Autan Mamman yanzu ba zai zo waje ba sai an cire kamar 100,000, sai an yi kamar da shi nawa ake so a bashi zai zo. Ka gani, sannan za a ce mai ya zo, kuma sai ya yarda sannan zai zo. Amma kuma mu da muke damban da shi, ni kuma ni da nike damban da shi haka, ba za a ce mun wani eh in zo ga Autan Mamman, za a yi nawa za a ban in zo zan yi abin da za a yi jinga da ni in zo inda yake.
Misali, kamar irin su Autan Mamman, kana ganin kamar nawa ƙungiyoyi suke bashi a wata in zai zo ya musu jinga ta wata ɗaya?
Eh, to kaga kamar ƙungiyar Katsina, ita har sati 2 ma ta ringa faɗan in dai zai zo ya mutu dan ba za ta ba shi ₦100,000. Ka gani?
To misali, kamar irin ka kai kuma, kamar nawa ake baka a wata ɗaya?
Eh, to ni gaskiya ni ko 50,000 ma ba a ban ni yanzu a wata. Dan na ce ma ga yanda za a ban su, sai su nuna ba haka ba. Ni menene menene, ko saboda an gani ina da haƙuri ne, ko dai menene ya kawo wannan abun, to shine duk ban sani. Ko saboda ni ba lokaci nike ba, su ne suke lokaci ne, shine ban sani.
Misali, ƙungiyoyi suna la'akari da wani abu. Ban san kila ko kana daga cikin irin wannan tsari din ko baka da shi daga cikin irin wannan tsari din ba. Ƙungiyoyi suna la'akari da wani abu, shine wanda zai kawo musu ɗan kallo, ba wanda a'a, ba wanda wai zai zo ya buga da wani ba. Ban san kila ko su suna la'akari da irin ko kai baka kawo musu 'yan kallo ko wani abin da ya kama da haka bane.
Eh, to ya danganta da wannan, amma ai kuma shi ba zai yi damban da abokan damban shi ba, ai dole sai da mu zai yi. Shi dan kallo in ya zo shi kaɗai zai kalla, bai mai damba ba, ai ba za ta yi ba. Dole sai dai da mu in mu zai taka abin da sai da mu zai taka ba zai shi ai. Dole dai sai mun yi damban da shi sannan yan kallon da za su kalla.
Haka ne. To misali, irin su Bahagon 'Yan Sanda fa, irin su Bahagon Mai Takwasara, kana ganin kamar nawa nawa ake jinga da su a wata?
Eh, to gaskiya ni Bahagon 'Yan Sanda ya danganta, har 150,000 ana ba shi a wata. Bahagon Mai Takwasara ma har 150, 100 ana ba shi ya zo ya wata. Ba lalle ma ya wata ba ma, ya sati 3 ma za a iya ɗaukar wannan kuɗin a ce za a ba shi.
Misali, za ka iya wani bambanta kai a ƙashin kanka, za ka iya wani bambanta kanka tsakaninka da Bahagon 'Yan Sanda a lokaci, ko kuma kana ganin kamar ɗaya kuke kawai? Da irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su Autan Mamman.
A to Ni yanzu kaga ni ban ce ni mai lokaci ba ne, ko ba gaskiya ba, ba zan ce ni mai lokaci ba ne ba, amma ni yanzu ina roƙon ƙungiya duk wani ɗan damba da Ake takama da shi yanzu a Najeriya, ba wani ɗan damben da ba zan damba da shi ba. Kuma in Allah ya yarda ba ɗan damben da a yanzu wanda ya yi lokaci har da har zuwa yanzu ba wanda ban buge shi ba. To in kuma akwai shi, waye shi? Waye wanda ban buge ba, wanda ya yi lokaci wanda ban buge shi ba? To shine dai wannan duk ban gane ba.
To yanzu kai me kake so a ƙashin kanka ƙungiyoyi su gyara maka?
To ni ina fatan ƙungiyoyi da su yi min adalci, ni ma haka kamar yadda suke musu, ni ma in sun tashi su yi min. Saboda ni ba wai abin nan ba kuma dan Allah na Annabi, wanda ya jawo shi wannan magana a ƙungiya da dai dukkan masoya dai su yi haƙuri, dan Allah na Annabi. A yi haƙuri.
Dogon Aleka, za mu iya cewa ƙungiyoyi sun zo da wani tsari wanda kuma tsarin nan kamar ku ne ma tsarin za ku ci ribar wannan tsari, shine na duk ɗan damben da zai zo gida sai an yi jinga da shi, in ya zo an ba shi kuɗi, ta inda ɗan dambe ba zai tafi wani waje ba. Ya kaji wannan tsari ɗin?
Eh, wannan tsari gaskiya daidai ne, saboda ni dai yanzu a yanzu ba wani ƙungiya da zai ce gashi ya ban kuɗi ban tsaya mai ne mai wahalar shi ba. Saboda wannan tsari haka nan da aka yi ma 'yan dambe haka ne, daman ka san wasu suke bata wasu, ko ba gaskiya ba? Daman akwai wa'anda da an ba su kuɗin daman kuɗin suke so. Kuma ni na gode wa Allah ni da 'yan masu lokacin suke musu haka. Saboda me? Mu da ba wai abin nan ba, mu da ba ma zalunta, amma mu da muke son ƙungiyoyin kuma mu ne ba son mu suke ba. Sai su ringa son masu lokaci, mu saboda mu ba lokaci muke ba.
Ka taɓa fuskantar irin wannan ƙalubale, misali a baka kuɗi ka tafi wani wajen baka gama ƙungiya jinga ba?
Gaskiya ba ƙungiyar da ya taɓa bani kuɗi wanda ban je ne mai wahalar shi ba. Ƙungiya ɗaya ne wanda ya taɓa bani kuɗi, sannan ni ma ina Katsina. Kuma ni domin Allah ni ma ya min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a duniya ta daɗe ɓamɓarewa. Saboda na je, akwai lokacin da muka je, lokacin Bahagon Ɗan Kana yana dambe, lokacin da muka je lokacin tun tsohuwar area. Mutumin ne ya kira mu muka je muka yi wasa, amma ni lokacin ina tare da iyalina, na ce da mahaifiyata, na ce mai ban kuɗi zan tura mahaifiyata lokacin da sallah, ba zan taɓa mantawa ba. Eh dai ya ɗauki kuɗin ne ya ba su Bahagon Ɗan Kana, amma ni ga ni ya hana ni. Ina ji ina gani dole sai dai haƙura ne. Kuɗin nan da ban samu ba na tura ma iyayena na ce su yi hidimar sallah. Abin nan yana ci min rai, yana ci min rai. To shine ni ma kuma sai Allah ya kawo ga ranar da ya kira ni ina Katsina ya turo min da kuɗi ₦20,000, shine ban je ba. Kuma akwai zuwan da nema Birnin Kebbi da shi, shi ma wannan zuwan da na yi ƙwandala duka da ya ɗauka ya bani, ina jiya da ya ɗauka na kai ni Birnin Kebbi na yi mai dambe. Saboda a lokacin nan ni kaɗai ne ma ba a buge ba a cikin group wani kisa da na mata ruwa kama su doguwa a Birnin Kebbi. To aka liƙa min kuɗi wannan mutumin, shi ma wannan an liƙa min rafa kuɗi na ₦100,000, amma daga cikin kuɗin duka 'yan ƙalilan ya ɗauka ya bani. Shi ma wannan abun ya ɓata min rai.
To misali mutane suna kallon harkar dambe harka ce ta tsakanin ɗan dambe da ƙungiya, ba sa rabuwa, ko sun rabu za su zo su haɗe. A irin abubuwan da ƙungiyoyi suke yanzu, ƙungiyoyi sun ɗauko gyara, Dogon Aleka, kuma gyaran nan ku zai amfana. Wani irin gyara banda wannan gyaran kake so ƙungiyoyi su ci gaba da yi domin wannan wasa wanda kuka ɗauke sana'a ya ci gaba?
Eh to gaskiya ne, wannan gyara muna so ne kamar da suka ɗauko wannan gyara, wannan gyara haka yayi daidai. To ina roƙon su kuma da su ƙara ɗaukar wani gyaran wanda zai sa mu ma mu ci gaba. Saboda ka duba yanzu kamar kallon ƙwallon ƙafa, yanzu kaga ƙwallon ƙafa yanzu sun ci gaba fiye yadda ma baka tunani. To mu ma muna so dan Allah na Annabi su sa mu ma mu ci gaba, saboda mu ma ko da mun daina yi mu zamto muna da abin da za mu dogara da kanmu, ba wai sai mun dogara da ƙungiya ba ko kuma mun je muna hure-hure ko kuma muna, saboda yanzu kaga yanzu da lafiyarka da lokacinka ake yi da kai. Saboda ga tsofaffin 'yan damben nan muna gani yanzu duk ga su nan muna tare da su. To mu ma muna so dan Allah ta ɗauko wani gyara wanda ko da mun daina yi kuma ba za mu dawo muna raɓar jikinsu ba, wanda za mu tsaya da ƙafafuwanmu. Abin da ƙungiya nake roƙon da su yi mana kenan.
Ƙungiyoyi suna ba ku shawara, musamman ku da kuke lokaci yanzu a harkar nan dambe. A Bahaushe na cewa wai gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Akwai tsofaffin 'yan dambe wanda suka bar dambe, yanzu ga ganin kana ganin wasu wani yanda suka koma. Kuna da tunanin ajiye wani abin kanku a wannan harka?
Eh gaskiya kamar da nake ni yanzu ka gani yanzu gaskiya ba mai lokaci ba ne. Eh mai dai yin wasa ne dai, amma ni ba wai mai lokaci ba ne, saboda masu lokacin dai suna nan. Amma eh wannan haka ne gaskiya, saboda mu ma mu samu mu abin nan, ina roƙon 'yan damben mu da su ma su tsaya Abin da suka tsaya, duk abin da suka sa gaba su tsaya sun ba shi muhimmanci, saboda su samu su ga sun adana wani abun da ko da sun bari su ma za su tsaya su je su tsaya da kansu. Saboda yanzu ga 'yan damben mu na akwai wanda sun samu kuɗin ba su yi amfani da damar su ba, ko ba gaskiya ba? Yanzu duk ga su nan muna tare da su, duk ba su yi amfani da damar su ba, kuma yanzu ga su ne ba su nan gidan damben, ba su wannan gidan damben. Amma da a ce lokacin da suka taso sun yi amfani da damar su, ga duk hakan ba za ta faru ba. Da kowa yanzu yana da madogara. Ko ni yanzu in Allah da ina roƙon Allah, ban ma fata ni shekara ta min ina dambe, in Allah ya yarda abin da nake so kenan insha Allah. Yanzu ina samu ina yin aure tunda Allah ya sa na rabu da matana. Yanzu ina samu ina yin aure saboda na kusa gama gidana, yanzu saura kaɗan ya rage mu. In Allah ya taimaka na samu zuwa shekara ne aure, ina roƙon da ƙungiya da ta taimaka min da tallafa min in samu in ne aure, sannan ni ma in zo in samu ɗan jarin da zan koma gefe can cikin garinmu ina sana'a ta, wanda ko fitowa ma ba zan sake insha Allah.
Dogon Aleka, abu na ƙarshe, me kake so 'yan kallo su zama su ne muku?
To, ina dai roƙon 'yan kallo mu ma dai da su ringa dai taimaka mana, iyayen gidanmu haka, a ringa taimaka mana dai dan Allah dan Annabi, kamar yadda dai suka saba, a ci gaba da taimaka mana. Abin da dai zan ce kenan. Kuma na gode musu, na gode wa Allah, na gode wa masoyanmu gaba ɗaya.
Mun gode, Dogon Aleka.